أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau dangane da daraja ta Alƙur'ani, za mu yi magana ne akan sunayen Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye da yawa. Suratul Hashri, walillahi, Suratul A'raf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Lalle Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Babu wanda ya san yawan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala sai shi. Amma dai Imam Tirmidhi ya rawaici hadisi, yana nan cikin Sunan nasu, cewa inna lillahi 99 isman. Lalle Allah yana da sunaye 99. Man hafizaha, wanda ya haddace su, da khalal janna, zai shiga aljanna. Hakanan Alƙur'ani da yake sifar Allah ce, zancen Allah ne, shi ma yake da sunaye da yawa. Malamai suka ce, inna kathratal asma'i tadullu ala sharafin musamma. Lalle yawan sunaye yana nuni ne akan darajar wanda ake ambata. Shi sa shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana da irin waɗannan sunaye da sifofi. Alƙur'ani, cikin bayin Allah da suka rubuce-rubuce dangane da Alƙur'ani, akwai malamin da ya kawo sunayen Alƙur'ani har guda 55, wato sunaye haɗe da sifofi. Alƙur'an suna ne, kamar yadda wasu da yawa daga cikin malamai suka tafi cewa alami ne, ba mushtaƙi ba ne. Akwai sunan da yake zaka ga alam ne, ba tsago shi aka yi daga cikin wata kalma ba. Kamar yanzu alkitabu, an ɗauko shi ne daga madda ta kataba, kataba, su ne suka haɗa sai aka samu sunan littafi. To wasu suka ce alami ne, suna ne, ba mushtaƙi ba ne daga wata kalma shi Alƙur'ani. Duk da wasu sun ce mushtaƙi ne daga ƙara'a. To abin da muke so mu fahimta shine, mu sani shine, duk inda aka ce ga wani abu sunayensa da yawa, ba sai ka tambayi meye darajarsa ba, lalle wannan abun mai darajar gaske ne. Ya ishe ka kawai Alƙur'ani sifar Allah ce, yadda Allah ya fi kowa ɗaukaka, haka Alƙur'ani ya fi kowane zance da kowane littafi ɗaukaka. Daga cikin sunayen nan nasa akwai wanda aka fi sani, aka fi saba da shi, shine Alƙur'an, abin karantawa. Idan duk sunan da aka faɗi ka shiga Ƙur'ani za ka samo shi. Ina Allah ya ce aka karmal Alƙur'ani a cikin Ƙur'ani wurare da yawa barkatai. Daga ciki akwai inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam na Suratul Isra. Ana kiran Alƙur'ani da suna mai alkitabu, littafi, saboda Alƙur'ani Littafi ne. Allah a farkon suratul Baqara ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wancan littafi da kake ganin sa kamar kusa da kai, wato hikimomin da suke ciki yayi maka nisa ka iya riskar ilimin da ya taru a ciki, ko kuma kewayewa da ilimin da yake ciki, ko kuma kawo wani abu mai kama da shi. Shi sa aka yi ishara da zalika, maimakon a ce maka hadal kitabu la raiba fi, aka ce zalikal kitab, wancan littafin da kake gani, ba dan ana nufin cewa yana nesa da kai ba, amma a wajen ka kawo irinsa, ko kai wani abu irinsa, ko ka kawo mai hikima, ko abu littafin da ya tsari irin wannan, ba za ka iya ba. Wannan shine dalilin kawo karma zalikal kitabu. Mun samu alqur'anu da alkitabu, ko Allah subhanahu wataala ya kira shi da suna alfurqanu, wanda yake rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Albarkatun Allah sun yawaita wanda ya saukar wa bawansa abin da ke bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya don ya zama mai gargaɗi ga duniya. Alƙur'ani an kira shi at-tanzil, at-tanzilu. Har akwai sura sotu Zumar ma da sunan ta fara. Ita babu alif lamim, babu hamim. Ita kawai ta fara da tanzilul kitabi min Allahil aziz hakim. Alƙur'ani tanzil ne, abin saukarwa ne. Idan muka bi za mu samu cewa Alƙur'ani sunansa duk da ka ji, to in ka shiga da cikin Alƙur'ani za ka ɗauko wannan sunan ko wannan sifar ya zama na cewa kuma na Alƙur'anin ne. Don saboda matsalar lokaci da ƙuracewarsa, bari mu dakata a nan. Mun ambaci mai Alƙur'an, mun ambaci Alkitab, mun ambaci Alfurqan, kuma mun ambaci At-Tanzil. Allah ya kai mu karo na gaba, insha Allah za ku ji mu ɗauke da wasu sunaye na wannan littafi mai darajar gaske, mai ɗaukakar gaske, wanda babu wani littafi da ya kama da shi, wanda Allah yake nuna mana cewa ƙarya wato shaiɗan ba a iya zuwa masa min bayni yadayhi ta gabansa, wala min khalfi ko ta bayansa. Tanzilun abin saukarwa ne min hakimin, daga wani irin mai hikima, hamidin wanda yake abin godewa, wanda ko mai kangarewar bawa ya san babu shakka Allah ya masa ni'ima. Ubangiji, mun gode maka da ka ba mu Alƙur'ani. Babu shakka babu kyautar da Allah ya wa duniya mai tsada mai daraja irin Alƙur'ani da wanda ya zo mana da Alƙur'ani. Ɗan uwa, Allah ya ba mu albarka Alƙur'ani, ya sa Alƙur'ani ya cece mu, kuma ya sanya Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba akan mu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.